Mazauna garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara da kewaye dai, sun daɗe suna fama da ƙarancin ruwan sha loto-loto, matsalar da ke matuƙar lahani ga harkokin zamantakewa da tattalin arzikin al'ummar wannan gari. Duk da cewar jim kaɗan da rantsar da shi, Gwamna Dauda Lawal ya ɗauki wasu matakan gaugawa da suka sa ruwan famfo suka dawo a garin na Gusau bayan katsewar su na wani dogon lokaci. To sai dai har yanzu fafutukar gano bakin zaren warware wannan matsala bata ƙare ba, kasancewar Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da kwamitin ƙwararru da ya ɗora alhakin yau wannan matsala binciken ƙwaƙwaf don baiwa gwamnatin sa shawara kan matakan da ya kamata a ɗauka da manufar magance ta ɗungurungum.
Maganar ruwa abu ne wanda yake dole a ɗauke shi da muhimmanci, don da shi muke ibada, da shi muke yin duk wasu abubuwan da ya kamata. Saboda haka na ga lallai dole in yi wani abu wanda za mu tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta maganar ruwa da muke fama da shi a cikin garin Gusau da kuma kewaye.
Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakatare a ma'aikatar ruwa ta jiha, Alhaji Sani Bawa Dauran, ya dai ƙunshi ƙwararru a wannan ɓangare da suka yi murabus da kuma waɗanda ke kan aiki, yayin da babban sakatare a ma'aikatar albarkatun ruwa ta jiha, Alhaji Garba Gayari, yake sakataren kwamitin.
Allah ya sani, kamar yadda na gaya muku, wannan abu ne na yi shi har ga Allah, kuma na ba ku amanar al'umma. In kun ci amanar al'umma, ku da Allah. In kuma kun yi, kun san sakamako.
An dai ɗora wa kwamitin alhakin tantance aikace-aikacen hukumar ruwa ta jihar Zamfara da na'urorinta da kuma ba da shawara kan matakan da ya kamata a ɗauka don shawo kan wannan matsala. Shugaban kwamitin ya gode wa Gwamna Dauda Lawal bisa ganin cancantar su da yi na su yi wannan aiki, tare da baiwa al'ummar jihar nan tabbacin cewar sam ba za su ba su kunya ba.
Insha Allah, mai girma gwamna, muna godiya, kuma wallahi za mu yi iyakacin ƙoƙari mu ga cewa mun yi nasara.
An dai ɗora wa wannan kwamiti alhakin ba da shawarwari kan yadda za a shawo kan matsalar ƙarancin ruwan sha a garin Gusau da kewaye na nan take da na zango matsakaici da kuma magance matsalar ɗungurungum. An kuma baiwa kwamitin wa'adin mako 2 ya miƙa rahotonsa. Daga fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.